الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهادم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، أنقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ياو muna 24 ga watan Ramadan, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 15 ga watan huɗu shekara 2023, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani, wanda muke roƙon Allah ta'ala ya sa Alƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Kuma kamar yadda muka sanar da 'yan uwa, muka ce insha Allahu a ranar 26, wato ranar Litinin kenan, za mu rufe wannan karatu, sai in Allah ya sake ara mana lokaci in shekara ta zagayo, sannan sai mu dawo, wanda muna roƙon Allah ta'ala ya tsawaita rayukanmu cikin aikin alkhairi. Akwai bayanai kamar haka. A bayanai kamar haka kuwa shine ababen da suke tafiya yanzu a kafofin sadarwa na zamani. Nake so a in yi tsokaci akan wasu al'amura 'yan kaɗan, sannan faɗi wasu daga cikin aikace-aikacen da wannan mu'assasa ta yi, sannan mu ci gaba da ainihin wato karatu. Na farko, lokacin da wannan turka-turka ta taso, akwai wasu yara 'yan Kano da sunan malanta, wanda da yawan mutane wasu ba su ma san tarihin waɗannan ko tarihin waɗannan yara ba. Yara ne da duk wanda yake bibiye da su kafin wannan ƙadiyyar ta faru, babu wani malami na sunna a Najeriya da ba su zaga ba, ba malamin da ba su cire daga cikin sunna ba. Daga su sai wasu 'yan tsirarin mutane su suka rage a cikin sunna. Sun zagi Malam Jafar, sun ce ba ahli sunna ba ne. Yaushe Malam Jafar ya taɓa zama ahli sunna? Ballantana ma dan an ce mai ɗan bid'a ya zama matsala. Sun faɗi irin wannan akan Malam Albanin Zaria. Kai, ba wannan ba ma, haddakta Ahmad Bamba kwanan nan da ya rasu, da mutuncinsa da shekarunsa da komai, sai da suka yi maganganun banza a kan shi. So abin da yake da bakin ciki, idan irin wannan abin ya faru, sai ka ga waɗanda rana ɗaya ba su taɓa da'awar su ‘yan izala ba ne, sai ka ga in abu ya faru sai a jingina wa izala su. Amma waɗanda suke da'awar su ‘yan ɗariƙa ne, in abu ya faru sai ka ga sai su ɗariƙa ta kore makansu, su kuma sun koru. Ana gane bambanci? Yanzu su ɗan anti, wanda yana cikin gaba ta huɗu da zan yi magana a kanta, a aƙidar shi ko a kwanan nan ya fito ya faɗa, ya ce da Allah da annabi ba bambanci, yadda Allah yake Allah ma manzan Allah ma Allah ne, kuma yana cewa shi ɗan ɗariƙa ne. Amma waɗannan da suke ihu cewa sai an hukunta wani ya taɓa mutuncin manzan Allah, kun ji suna ihu akan cewa sai an hukunta su ɗan anti saboda sun allantar da manzan Allah? Ba ku ji suna yi ba. Tare da cewa duk wanda ya taɓa mutuncin manzan Allah ba ma goyon bayan shi kowaye, kuma ba ma tare da shi. A ƙarƙashin wannan shine abu na farko kenan. Wannan yana da kyau ka koma ka san tarihinsu, ka san suwaye, ka san maganganun da suka yi akan malaman sunna da ke ƙasar nan. Duk wani malami da ka sani fitacce, duk shekarunsa, duk tsufan takarsa, duk dattijan takarsa, babu malamin da ba su zaga ba, ba wannan malamin. Abu na biyu, bayan wannan, kowa ya san ababen da suka faru.
Mun faɗa a nan gurin da irin usulubin da muke ganin za mu iya faɗa wanda muke ganin ya yi daidai da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wayannan yara da suka je suka dawo sai suka mayar da abin ya koma kaman izgili. Topic ɗin, yanayin yadda suke rubutu, za ka fahimci kaman akwai izgili. Ɗaya daga cikinsu ya zo ya yi rubutu yana cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai mallaki ko sisi ba duniya da lahira. Wanda na rantse da Allah, duk wanda ya faɗi wannan maƙaryaci ne, ƙarya yake ya ce annabi bai mallaki ko sisi ba duniya da lahira. Sannan sai ya zo sai ya rubuta a ƙasa, sai ya sa da ufat talib wal matlub, da mai neman da wanda ake nema a gurinsa dukkan su masu rauni ne. Kenan waye mai raunin? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan abin da suke yi su wa'annan yaran abu ne da tunda suna maganan magabata, in ka tambaye su ka ce wani malami ne a duniya ya taɓa ɗora wannan ayar akan annabi ya ce masa da ufat talib wal matlub, duk duniya ba wannan malam, ba wannan malam. Saboda haka in ana tuhumar su da sun taɓa mutuncin manzon Allah, ba abin da ya dame mu, duk wanda ya tabbata yayi su hukunta shi. Sannan kuma waɗanda a baya aka tuhumce su da mutuncin manzan Allah, har yanzu ba wanda ya san shari'ar su ina ta tsaya. Su Abdul Inyas da ya ce zai taka wuyan annabi, su taka lafiya, su waye su waye, duk yanzu ba wanda ya san shari'ar su. Su an kai kotu, kotu ta tabbatar da cewa eh sun yi, ba wai zargi ake ba, amma har yanzu ba wanda ya san shari'ar su ina ta tsaya. Abu na gaba bayan wannan wato shine su dan anti. Dan anti na faɗa na ce kwanan nan yanzu cikin maganganunsa yana cewa hijabi ne ke sa ka dinga ganin da Allah da annaba akwai bambanci, amma me wanda ma ba Allah ba kenan, yadda Allah yake Allah, manzon Allah ma shi ma me. Amma ba ku ji wa'annan 'yan tijjaniyan ba suna ta da jijiyar wuya sai an kamo ɗan anti an hukunta shi saboda ya allantar da manzon Allah. Na matsayin da annabi yake kai na daraja, ko yaya ka siyo ƙasa da shi daga matsayin da Allah ya ɗauke shi ya kai shi ɓarna ne, kuma ka ɗauki annabi ka kai shi matsayin ka ce Allah ne, wannan kuma ɓarna ne shi ma. So amma sai ka ji suna hayaniya a ɗaya ɓangaren, ba ka ji suna hayaniya a ɗaya ba a ɗaya ɓangaren ba. Ko dan Allah a social media kun ga waɗannan mutanen a cikinsu suna cewa ya kamata a kamo ɗan anti a hukunta shi da ire-irensu saboda sun ce manzan Allah ma Allah ne. Ko kun ji suna faɗa? Ba ku ji suna faɗa ba, ba ku ji suna ta da jijiyar wuya akan wannan ba. A ƙarƙashin wannan sai kwaɓa daga maganganu da da yawa daga cikinsu suka yi wanda muka kawo na littafi da audio da bidiyo wanda muka ce sun faɗa. Yanzu magana guda ɗaya kawai nake so in tiƙe da ita a wannan janibin. Maganar da shi Shehu Ibrahim Inyas ya yi ta a cikin Suratu Shura a cikin Firiya da Tafsir. Bari ku ji abin da yake faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan gurin a mujalladi na 5 shafi na 277. Ga maganar da yake faɗa da ya kawo ƙarƙashin a wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina har zuwa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Shehu Ibrahim da ya gama sai ya ce qultu, sai na ce lakum gare ku, ku masu saurare na, sai ya ce Muhammadun Muhammada ne, Muhammadu guda biyu ne, inji Shehu Ibrahim. Sai ya ce Muhammadu sagir, akwai Muhammadu ƙarami. Sai ya ce wannan Muhammadun ƙarami da nake magana, sai ya ce basharun min Quraishin, to shine mutum daga cikin Qurayshawa, min Bani Hashim, shine wanda ya fito daga cikin Bani Hashim, yuhibbu ma yuhibbuhu Banu Hashim, shine wanda yake san abin da Banu Hashim suke so. Sai ya ce hadha la yahdi man ahabbatu, wannan Muhammadin da ya fito daga cikin Qurayshawa shine wanda bai iya shiryar da wanda yake so. Dan Allah waye ya ce wa Annabi Muhammad din da duniya ta sani cewa shine ƙarami? Shehu Ibrahim ya gashi a cikin Firiya da Tafsir ya faɗi wannan magana, ya ce wannan Muhammadin da kai sani in dai wanda ya fito daga ƙabilar Banu Hashim ne, to wannan Muhammadin ƙarami ne, in ji Shehu Ibrahim Inyas.
Sai yake cewa falam yahtadi Abu Talib, shi yasa Abu Talib bai shiryu ba. Sai ya ce wa Muhammadu al-Kabir, akwai kuma Muhammadu babba, alladhi huwa khalifatullah, huwa khalifatun anillahi tabaraka wa ta'ala, wanda shine khalifa a madadin Allah. Sai ya ce shi wannan Muhammadin in dai babba ne, kullu ma ahabba ahabbahu Allah, duk abin da yake so to Allah yana son shi. Yanzu kai idan an tambaye ka an ce maka Muhammadu, wani Muhammadu zaka fara bayani? Ba wanda aka haifa a garin Makka ba, wanda yake da alaka da Banu Hashim, wanda yake da kaza, wanda yake kaza, kuma shine dai wanda Allah a nan gurin ya ce masa wa innaka latahdi. To shiryar da annabi yake shine hidayatud dilala wal bayan. Manzon Allah yana nuna wa mutanen ya ce ga hanya mai kyau nan. Amma shiryar da Allah ya kore a cikin suratul Baqara da suratul Qasas cewa laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha'u innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi. Wannan hidayatut tawfiqi ne, ɗaukar shiriyar a kimsa a zuciya ne, manzon Allah ba zai iya yi ba. Kamar yanzu masallacin da ne yanzu, idan yanzu aka sa sakata ta ciki sai aka sa kwaɗo ta waje, sai ka zo da mukulli sai ka buɗe kwaɗon waje, don Allah tunda akwai sakata ta ciki ko ka ja ƙofa za ta buɗe? Ba za ta buɗe ba. Amma idan an cire sakata ta ciki sai aka sa kwaɗo daga waje, idan ka zo ka sa mukulli ka zare kwaɗon, in ka ja ƙofar za ta buɗe ko ba za ta buɗe ba? To wanda ke sa sakata a zukatan mutane shine Allah subhanahu wata'ala. Idan ya cire sakatar da annabawa sun zo sun ja ƙofar, sai ƙofar ta buɗe. Idan Allah bai cire sakatar ba, duk yadda za su yi su ja don ƙofar ta buɗe musu, babu yadda za a yi wannan ƙofar ta buɗe. To wannan Muhammad ɗin da muka sani sallallahu alaihi wasallama, sai Shehu Ibrahim ya ce to wannan Muhammad ɗin da ka sani wanda ya taso a Makka, wanda yake da alaka da Banu Hashim waye waye, sai ya ce wannan Muhammadin ƙaramin Muhammadu ne. To akwai kuma babban, shine wanda yake khalifa a madadin Allah. To wanne ne kai ka sani, wanda yake a matsayin khalifa a gurin Allah, ko a'a wanda kai ka san ya taso a Makka wanda yake da alaka da Banu Hashim? Wannan kenan. Wanda haka kada wani iya inda na fara magana nan za a yanke ta a batta haka. Saboda haka wannan shine tsokacin da za mu yi akan wannan abu na farko kenan. Na gama da wannan dan kun san asali da mun gama da ita. Sannan muna so mutanen mu su gane da wai asali matsala ce da in an samu wani ana ganin yayi ba daidai ba a hukunta shi, da babin ta daban. Su waɗannan mutanen da muke rigima da su sun riga sun yanke a baya cewa duk wani wanda yake da alaka da izala to makiyin annabi ne. Sun riga sun yi hukunci akan wannan cewa ko mai za ka faɗa in dai ba cikinsu za ka koma ba, to kai a matsayinka kana nan a matsayin maƙiyin wa? Maƙiyin manzan Allah. To wannan ita ce rigima. To mu kuma yanzu muna ganin akwai ma renin hankali da renin wayo su da suke da irin waɗannan maganganun a littattafansu da kwaɓar da malamansu suka yi, wasu ne za su tasa wani gaba da sunan wai su ne a gaba wai akan kare haƙƙin wa? Haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna ganin akwai renin wayo a ciki. A'a, in dai za a yi magana akan san annabi da haƙƙin annabi, ku bari Ahlus sunna su yi magana ba ku ba. Wannan ita ce maganan gaskiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Nukɗa ta biyu ita ce maganan gobe zan yi cikakken bayani, amma zan yi bayanin yanzu a gurguje. Kamar yadda na faɗa cewa muna da mu'assasa da muka kafa wanda a ƙarƙashinta ne muke gudanar da aikace-aikacenmu na addini. Yanayi ya sa tun daga farko 10 ya kamata a ce mun fara neman kuɗi, to ba mu iya ba. Saboda haka duk mutumin da ya ji saƙonmu, ƙaranci dama abin da muka sa cewa muna buƙatar mabiya makarantar su bayar daga ₦1,000 abin da ya sama ne. To Allah sai ya sa akwai waɗanda suna ba da 5,000 duk wata, wasu kullum ne ko duk wata kai, wasu 10,000 da makamantan wannan. Kuma akwai waɗanda abin da suka yi alƙawari in sun tashi dunkulewa suke su ba da na shekara ɗaya, sai su jira sai shekara ɗaya ta yi. Yanzu da kafa ma'asasan nan shekara nawa ne? Hudu? Hudu ne yanzu ko? To da kafa ma'assasan nan yanzu ya kai shekara 4 muna gudanar da aikace-aikace na addini. Sai bana ne na ce to bari yi ƙoƙari mu sa a fitar da statement of abin nan account ɗin Na wannan shekarar, kafin ma a shigo watan Ramadana ɗin nan, mu fitar da na akan guda ɗaya mu ga, don ba mu taɓa bibiya ba sai wannan karan. Wannan karan da muka fitar, sai muka ga cewa a karan farko, ta ɓangaren wanda suka musulunta, wanda suke zuwa da matsaloli, mun kashe musu kuɗi ya kai kimanin naira wajen 730,000. Ta ɓangaren siyawa mutane kayan abinci wanda suka shiga cikin matsalar da suna buƙatar gudunmawa, wanda ya shafi hatta ɗaukar nauyin wasu malamai da suka koma zuwa ga Allah, mun kashe kuɗi ya kai naira miliyan 1,800 da wajen 65. Ta ɓangaren abin da ya shafi ba mutane gudunmawa a asibiti, a cikin shekara ɗaya kaɗai mun kashe kuɗin da ya kai naira miliyan 3,430,000. Sannan ta ɓangaren abin da ya shafi tallafa ma waɗanda 'ya'yansu ya cancanta su yi karatu, wasu iyayen sun mutu, wasu kuma wani dalili, mun kashe kuɗin da ya kai 951,000. Ta ɓangaren abin da ya shafi a biyan kuɗin hayar ɗakunan wasu waɗanda sun shiga cikin yanayin da ya kamata a tallafa musu, wasu ma za ka ga suna cikin waɗanda suka musuluntan da asali mace ce mutum zai auro ta ita kaɗai ta shigo musulunci, sai sun haifi 'ya'ya huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, sai a samu matsala, sai a rabu. Idan aka rabu, ga ta da 'ya'ya bakwai, ita ta takwas, ga ta da 'ya'ya takwas, ita ta tara, ya kuma sake ta. Yanzu ba ta da zaɓi, ko ta koma inda ta fito kuma da ta shigo musulunci, ta koma da mutum takwas, ita ta tara, ko kuma in ta ce za ta zauna a nan sai ta wulaƙanta. To irin wa'annan akwai wa'anda muka riga muka ɗauki nauyin kowace shekara in ta zagayo mu muke biya musu kuɗin hayar inda suke zaune, saboda kada su koma inda suka fito. To a ƙarƙashin wannan mun biya kuɗi a shekara ya kai 683,000. Sannan tallafin wato jari da muke ba wasu daga cikin irin waɗannan ya kai naira miliyan 2,704,000. Akwai waɗanda za su zo da matsala ta rashin lafiya, in aka bincika sai ka gama rashin lafiyar su ba ta asibiti ba ce, tana da alaƙa da masu ruƙa haka, wata matsalan Islamic medicine ne. To akwai ɗan uwa da muke da alaƙa da shi, Malam Musa, irin wa'annan sai mu tura sai a binciki matsalar su da irin Malam Haruna Raƙi. Za ka ga cewa a shekara mun biya masu kuɗin da wannan ya kai naira 343,700. Sannan ta ɓangaren buga, idan za mu zo mai karatu, banda littattafan da muke bugawa ba su ba, a'a, yanzu kaman tafsirin da muke wa mata nan gurin, akwai muzakkirar da aka buga daga juzu amma zuwa ƙasa cikin Sahihi Ibn Kasir. To ire-iren waɗannan, ko in za mu wata daura musamman a inda ba cikin gari ba, mu muke siyan littattafan da waɗanda za su halatto karatu mu ba su. Mun kashe kuɗi ya kai naira 332,000. Sannan gyaran masallaci mun kashe kuɗi ya kai 278,000. Sannan abin da muke ga mafi ƙaranci muka kashe a shekara ɗaya ya kai naira 11,017,900, naira 11,017,000 da wajen 900. Wannan su ne kaɗan daga ciki aikace-aikacen da muka yi. Lokacin da na zo nan garin na samu gwani Lukman ba shi da lafiya. Wannan akawun ɗin da nake magana na mu'assasa, ko da na yi jagoranci na ce a tara kuɗi don a fita da shi waje, billahi allazi la ilaha illahu, kuɗin da aka tara a akawun ɗin shi, wallahi mu'assasan mu ba ta taɓa tara wannan kuɗin ba a lokaci ɗaya. Amma na yi jagoranci na ce a tara kuɗin don a taimake shi ya fita, ya samu ya fita lafiya. Wani abu da in na faɗa ma mai saurari yanzu zai sha mamaki, na faɗa ma wani jiya ina tahowa. Yanzu da yawa da suke zagin mu suna cewa mana ci da addini. Billahi allazi la ilaha illa, ko gida ban mallaka ba na zama, kuma ko fili ban taɓa tarawa ba da kuɗi na na siya. Amma haka wani zai zo ya zage mu ya ce muna ci da addini. Kuma wannan kuɗin da yake shigowa a ƙarƙashi na, Ni nake da iko in sarrafa su. In na tattara su na je na siya wani abu da su, ta zauna. Sai dai idan an je lahira Allah ya abin da zai. To amma tunda amana ne, wallahi na sani, tunda amana ne na cewa mutane, ni na san ko mutane ba su yi komai ba a duniya, akwai ran da Allah zai. To amma haka wani bai sani ba sai zo ya kalle ku ya ce ci da addini kuke. An fahimta ai? Kuma wayannan guraren, wasu guraren da muke yin aikin nan, in kana Kaduna ne, kana kai har daga nan garin, akwai wanda in sun shiga matsala suna buguwa dan Allah mu ba su kuɗi dan su warware matsalar su daga nan garin Zamfaran nan. So in baka san abu ba, na faɗi wannan ne dan yanzu in ba ni na faɗa maka na ce maka ko gidan zama ban mallaka ba a Kaduna, kuma ban taɓa tara kuɗi na siya fili ba, a daidai lokacin da wannan kuɗin yana shiga wani ba zai yadda ba. Amma a haka wani sai je ya shiga gidan rediyo ko TV ko social media ya ɗuɗɗura mana a share ya ce mu yanci da addini ne. Na faɗa maka wannan ne dan ka sani, dan ban buƙatar mu je gaban Allah in kes da kai. In ka zo ka ce na ci da addini, in ban yafe ba kamar muka haɗu da kai a gaban Allah, billahi ladi sai an kwashe lada aikinka an bani. Wannan shine shi yasa dan kakka tafi lahira da rigimar da ba za ka iya ware ta ba, shi yasa na faɗa. So yadda na yi bayanin nan a taƙaice, gobe kuma zan yi cikakken bayani. Da haka idan mutane suna so za su ci gaba da ba da gudunmawa, muna da akawun guda biyu. Akwai a ɗaya Stanbic IBTC, shine akawun ɗin 0027332918, sunan akawun ɗin Ashabatul Kiram, sunan bankin Stanbic IBTC. Sannan akwai 000 38819 sai 44 sai 8, wannan Jaiz Bank, sunan akawun ɗin Ashabatul Kiram. Idan ana buƙatar ƙarin bayani na nambobin da mutum zai kira, akwai namba mai 08023288069. Sannan akwai 08030975292. Sannan akwai 080657186 sai 70. Sannan akwai 08037839450. Idan kuwa daga Nijar ne, akwai namban wayan ɗan uwa Malam Alhaji Hamisu Ibrahim, 9697306. Idan daga Ghana ne, akwai namban wayan Alhaji Nasir Abdulrahman, 02443 93754. Idan ko daga Benin ne, akwai 797989206. Idan ko daga Togo ne, akwai 92727230. In ko daga Kamaru ne, akwai namban wayan Malam Haruna a Ɗanladi Barra, Malam Haruna Ɗanladi, 650976960. Da haka wa'annan su ne duk wa'annan da na faɗa. Duk wanda aka ba da kuɗi ta hannun shi a wa'annan ƙasashen, kuɗin zai zo ta wajenmu da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'annan su ne bayani ainihin wato a dunkule. Aka na makallahu, bismillah, wa qalatil yahudu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود يد الله مغلولة، غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا، بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء، وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا، وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة، كلما أوقدوا
Wa qalat al yahudu, yahudu sun ce yadullahi magalula, hannun Allah lankwasashe ne. Allah ya ce gullat aidihim, Allah ya kambalar da hannayen tasu. Walu'inu bima qalu, an tsine musu saboda maganar da suka faɗa. Bal a'a, ba haka ba ne, abin da suka faɗa ya dahu mabsutatani, hannayen Allah a shimfiɗe suke, yin fi'u kaifa sha, yana ciyarwa yadda ya ga dama. Jiya mun fara bayani cewa na daga cikin matsalar da ake ja'in ja tsakanin Ahlus sunna da 'yan bid'a shine tabbatarwa Allah abin da ya tabbatarwa da kansa. Al-Imam Tirmidhi ya kawo babu wa min suratul Ma'ida, ya kawo hadisi na 350 da 45, hadisin Abi Zinad an al-A'raj, hadisin Abu Huraira, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce yaminur rahmani mal'a saha'u, hannun Allah subhanahu wa ta'ala a cike take kuma tana da kyauta. La yughiduha al-layl wan naharu, bayar wadda Allah yake ya bayar da dare ya bayar da rana, bai sa abin da ke gurin Allah ya ragu ba. Sai ƙala, sai manzon Allah ya ce, Allah ya ce ara'aytum ma anfaqa منذ khalaqa as-samawati wal ardi, ba kwa kallon irin yadda Allah ke ciyar da halittu tun lokacin da ya halitti sammai da ƙasai. Fa innahu lam yajid ma fi yaminihi, ba abin da ke hannun Allah bai fara guba ko da ɗan kaɗan ne. Wanda ya san mai kuɗi idan yana da mutum misali ko miliyan malala gashin tinkiya ne, ayan an ciri ƙwaya ɗaya ai ya ragu ko? Tunda yaro in ya ga lissafi ya rikice kawai sai ce malala gashin tinkiya kawai. To ko gashin tinkiya ne in aka zari ƙwaya ɗaya, ai inda za a yi ƙididdiga abi, ai dai wani abu ya ragu ko? To shi Allah abin da ke gurinsa da ya ce wa atakum min kulli ma sa'altum, kowa iruqa yas'aluhu man fis samawati wal ardi kulli yawmin, ba abin da ya rage abin da ke gurin Allah. Wa arshihu alal ma'i, al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala yana saman ruwa ne. Wa biyadihi al-ukhra al-mizan yarfa'u wa yakhfidu, a hannun Allah ɗayan akwai ma'aunin da shi yake ɗagawa i sauƙi. Al-Imam Tirmidhi da ya zo ya ce hada hadisun hasanun sahihun, wa hadha al-hadisu fi tafsir hadhihi al-aya, wannan hadisin a tafsirin wannan ayar. Wa qalat al-yahud yadullahi magalula gullat aydihim wa lu'nu bima qalu, har zuwa ƙarshe. Sai ya ce wa hadha hadisun qadara wathul a'immatu, wannan hadisi ne da a'imma suka ruwaito. Sai ya ce nu'minu bihi kama jaa, mu Ahlus sunna muna imani da shi kaman yadda ya zo, min gairi an yufassara aw yutawahham, ba tare da an fassara ba an ce ga abin da Allah ke nufi ko a kawo dimuwa. Yace haka za qala ghairu wahidin min al-a'imma. Sai ya ce as-Sauri wa Malik bin Anas wa Ibn Uyayna wa Ibn al-Mubarak annahu turwa hadhihi al-ashya wa yu'minu biha wa la yuqalu kayfa. Irin waɗannan ruwaitowa ake a ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi ya ce, ba a tambaya a ce to ya suke. A dafa malamai ganin suke in dai kana musulmi aka ce Allah ya ce Annabi ya ce, magana ta ƙare. Wallahi sai daga baya in bid'a da suka shigo addinin musulunci bala'i ya kunno kai, sannan aka zo aka fara in ka ce Allah na da hannu a ce to yaya take, aka fara. Shi yasa kaga hatta tauhidin yan bid'a wahalar ganewa ne da shi. Sai a yi talauka na kaza lakana kaza walau kana kaza labudda an yakuna kaza laukaniyat. Maimakon za a gina mutane aqida wacce annabi ya karantar da mutane, a ce Allah ya ce annabi ya ce, shikenan huta ko, sai aka zo aka yi ta laukaniya laukaniya. Shi yasa kwanaki kuka ga da na yi tasaddi a shafin Sarki Zaki, na ce in dai aqida ce wacce annabi ta musulunci, na ce aqida uku ce akan Allah yana ina ne. Akwai wanda suka ce bai ko ina, bai sama, bai ƙasa, bai gabas, bai yamma, bai kudu, bai arewa, bai ko ina. Akwai wanda suka ce yana ko ina, akwai kuma wanda suka ce yana saman al'arshinsa. Sai na ce to aƙidar da annabi ya bauta ma Allah da ita da ɗaliban shi shine Allah na sama. Na ce wannan ita ce aƙidar. Kuma a shafin Sarki Zaki na ce inda ɗan da ya isa a gidan karatu ya gwada yin gaba da gaba da nima ne.
Duk wanda kake ganin isasshe ne, kowa shiru yayi kaman bai ji karatun ba, kuma wallahi sun ji, wallahi sun ji. Saboda haka duk waɗannan kima-kiman malaman da kake ganin su, billahi allazi la ilaha illa huwa, in za a yi zube ban ƙwarya na karatu, ba mu ce mun fi ku karatu ba, kun fi mu, musamman karatu a gidan luga da wasu abubuwa. Amma ka sani in za a zo a yi rigima a babin aƙida, ba luga ake kawo ba, Allah da annabi sun ce ake kawowa. Na faɗa na ce kana iya fin mu karatu, amma ba dole ba ne dan ka fi mu karatu ka fi mu gaskiya. Amma in aka zo babin tattaunawa a babin aƙida a wannan, muna faɗa wa duk musulmi ya ji aƙidar da annabi ya bauta wa Allah da ita shekara 23, ɗaliban shi a kanta suke har ya koma ga Allah, suka koma ga Allah, shine ba su yadda cewa Allah yana ko ina ba ko bai ko ina. Aƙidarsu shine Allah yana sama. Wannan ita ce, kuma ita ce aƙidar mu. Kaga baka isa ba wai dan muna jin tsoron wannan wai za ka yi mana wani abu wai mu ɓoye maka. Sannan kuma mun shirya muna yin gaba da gaba da kowane mahaluki a duniya ta fuskar ilimi, mun shirya ma wannan. To kaga sai ya ce wannan ita ce aƙida ta Maliku bin Anas da Ibn Uyayna da Ibn al-Mubarak, cewa sun an ruwaito waɗannan daga gurin sun ce imani ake yi da su ba tare da tambayar yaya suke ba. Al-Imam Tirmizi ɗin nan fa da ya kawo wannan fa a cikin Sunan Tirmizi, al-Imam Tirmizi ya rasu hijira 279, kaga ya fi shekara 1200 baya, kusan shekara 1200 baya duniya. Saboda haka mu aqidar da muke kai aqida ce da annabi da sahabbai, karnin da annabi ya ce mana nan ake karɓan addini, to nan muke zuwa mu karbo addini. Abin da ya zo bayan wannan wanda su ba sa kai, to duk wanda ya zo da shi mun ajiye maka kayansa, shikenan kawai. Kuma mun yadda akan wannan, ko me za ka faɗa ka faɗa, duk sharrin da za ka yi, duk ƙagen da za ka yi kai. Al'imam Ibnu ainihin wato Khuzaima, wanda yana da littafi Kitabut Tauhid wa Ithbat Sifat Rabbi Azza wa Jalla. Ibnu Khuzaima ya rasu tun hijira 311. Da ya zo cewa wa qala Iblis alaihi la'natullahi, Allah ya ce ma Iblis, ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadi. Ya kawo wannan ayin bal yadahu mabsutatani, ya kawo wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati matwiyatun bi yamini. Sai ya ce fa thabata ko fa thabbata rabbuna azza wa jalla li nafsihi yadaini, Allah sai ya tabbatar wa da kansa hannaye guda biyu. Sai ya ce wa khabbarana, ya ba mu labari cewa anna li bani adam yadaini, su ma ‘yan adam suna da hannaye. Faƙala sai ya ce zalika bima qaddamat aydikum, zalika bima qaddamat yadaka. Wa qala innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Da ya kawo wannan sai ya zo i buɗe babu zikir isbatil yad lil khaliq bari jalla wa ala, babin da ke maganar bayanin tabbatarwa da Allah subhanahu wa ta'ala hannu, wal bayanu anna Allah ta'ala lahu yadani, da kuma bayanin cewa Allah yana da hannaye guda biyu, kama a alamana fi muhkam tanzilihi, kamar yadda Allah ya sanar da mu a Qur'ani, annahu khalaqa Adama alaihi salamu bi yadayhi, ya halicci Annabi Adamu da hannayensa. Qala azza wa jalla li Iblis ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayhi. Wa qala jalla wa ala takdhiban lil yahud hina qalu yadullahi magalula, fakazzabahum fi maqalatin, ya ƙaryata su. Sai ya ce bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. A alamana anna al-ardha jami'an qabdatu, har zuwa ƙarshe. Sannan ya sake buɗe babu zikir sunnati saminatin tubayyin wa tuwaddihu anna li khaliqina jalla wa ala yadaini, ya sake tabbatar da wannan. Sannan littafin Sharh Usul I'tiqad Ahli Sunnati wal Jama'a na al-Imam al-Lalaka'i. Al-Imam al-Lalaka'i ya rasu hijira 418. Shi ma haka ibuɗe siyaqu ma dalla min kitabillahi azza wa jalla wa sunnati rasulihi ala anna min sifatillahi jalla wa ala alwajhu wal aynaini wal yadaini. Yace siyaƙin da ke nuni a littafin Allah da sunnar Manzon Allah, ya ce Allah subhanahu wata'ala yana da fuska, yana da ido, sannan yana da hannu. Sai ya kawo qala Allahu azza wa jalla wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram.
Wa qala kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Wa qala sai ce khalaqtu bi yadayya, wa qala bal yadahu mabsuutatan. Al-imam al-Baihaqi ya rasu hijira 458, a littafinsa al-asma'u was sifatu da ya tashi sai ya kawo babu ma ja a fi ithbatil yadaini, babin da ke magana wajen tabbatarwa da Allah hannaye, la sifataini, sifa ne guda biyu, la min haythul jariha, ba ana nufin cewa kuma hannayen Allah gaɓoɓi ba ne, in ji al-imam al-Baihaqi, liwurudul khabar sadiq bihi, ya ce saboda hadisan da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga kuma shi Allah din. Sai ya kawo qala ya iblis ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai, wa qala Allah wa qalat al yahud yadullahi maglula. Haka nan cikin al-ibana an usulid diyana na Abul Hasan al-Ash'ari, shi ma kansa cewa wa anna lahu subhanahu wa ta'ala yadaini bila kaifa, Allah yana da hannaye ba tare da tambayya hannun Allah yake ba. Kama qala subhanahu khalaqtu bi yadayya al-ayati, kama qala bal yadahu mabsutatani. To wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Allah yana da hannu, kaga ba ma jin tsoro ko hannu wanda ya dace da shi subhanahu wata'ala. Irin nawa a'a, laysa kamislihi wa kaman yadda Allah ya ce wa ɗan adam hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mi, sai ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi waja'alnahu sami'an mi basira. Sai muka sanya ɗan adam yana ji yana gani, shi ma Allah as-sami'u alwa al-basir. Yanzu nan wajen suna an yi ittifaqi da as-sam'u as-sam'u, al-basar al-basar ko. To yanzu zai mu sai mu kore ma Allah mu ce ƙarya ne Allah bai ji, ƙarya ne Allah bai gani, saboda shi ma ɗan adam sami'an basira ne. Sai mu dawo sai mu ce to laisa kamislihi wa a'a, da jin ne da gani irin na Allah ba wanda ya kama da nashi. Shi yasa a sha'ira sun tabbatar wa da Allah wa'annan sifofin guda bakwai ko takwas, kuma dukkan su da ka samu yadda suka tabbatar da su ga Allah kuma ɗan adam mana da su. To dalilin su na yadda da wa'annan sifofin guda takwas shine dalilin Ahlus sunna na tabbatarwa da Allah duk abin da ya tabbatarwa da kansa. To yanzu kamar yadda muka faɗa, kun san wannan gabar mun gama da ita, mun zo babi ne na al-asma wa sifat, dole sai mu magana. To nan gurin Shehu Ibrahim Inyas kuma ya faɗi gaskiya a yau. An fahimta yi yawa ba. Shehu Ibrahim Inyas ya faɗi gaskiya a nan gurin. Bari ku ji abin da yake faɗa a cikin Suratul Ma'ida a juz'i na 2 shafi na 153 da ya zo kan wannan ayan bal yadahu mabsuutata ne, sai ya ce mubalagatun fil wasf bil judi. Wannan yana nuna Allah ya kai makura wajen siffanta shi da kyauta. Sai ya ce wa sannal yada, an yi tasniya aka ce hannayen guda biyu ne li ifadatil kasara, dan ya fa'idantar da cewa abin da Allah ke bayarwa yana da yawa. Sai ya ce iz gayatu ma yabzuluhu sakhiyu, ƙarshen abin da mutum zai dinga ɗauka yana bayarwa mai kyauta, ma yabzuluhu sakhiyu min malihi an yi utiya biyadihi ko biyadaihi, na dukiyarsa shine ya dinga ɗauka yana bayarwa da hannunsa. Sai ya ce Allahu tabaraka wa ta'ala yadahu mabsutatani, Allah yana da hannaye guda biyu wanda suke a shimfiɗe. Sai ya ce yadullahi laysat jariha, hannun Allah ba gaba ba ne, kuma babu wani malamin sunna a duniya da ya taba cewa hannun Allah gaba ne. Sai ya ce bi dalili anna yadayhi kiltayhima yaminu, saboda dalilin cewa duka hannayen Allah dama ne, kuma haka hadisi ya tabbatar. Sai ya ce hadhihi sifat, wa'annan sifofin allati waradat fil qur'ani, wacce ta zo cikin alqur'ani wal hadisi da hadisi. Sai ya ce kana salafu, magabata, injiwa Shehu Ibrahim, sai ya ce kana salafu, magabata, yuqarrirunaha ala zawahiriha, suna tabbatar da ita a zahirinta yadda Allah ya tabbatar wa da kansa. Mu kuma muna yin addini ne akan fahimtarwa magabata. To kai ga na 'yan gaba ga na 'yan baya, In ka ga dama ka ɗauki na 'yan gaba, in ka ga dama ka ɗauki na 'yan baya, mu dai mun ɗauki na 'yan gaba. Sai ya ce wa yakiluna ma'ana ila Allah tabaraka wa ta'ala, sai su wakilta ma'anar abin yana wajen Allah, sai su ce amanna bihi, wannan abin Allah ya tabbatar wa da kansa shi ala muradillahi, yadda shi Allah din yake nufi. Dan Allah wannan ba ita bace fahimtar mu? Amanna bihi ala muradi rasulillahi, mun yi imani da shi akan yadda manzon Allah yake nufi. Sai ya ce wal mutaakhiruna, amma waɗanda suka zo daga baya yu'awwiluna, suna yin tawili. Ku gane cewa tawili bai da alaka da magabatan da annabi ya ce a karɓa addini daga gurinsu. Daga bakin wa? Shehu Ibrahim Inyass. Kun ga nan gurin ya faɗi gaskiya ko kuwa? To a nan gurin muna tare da Shehu Ibrahim Inyass. Yauwa, nan gurin Shehu Ibrahim ya yi gaskiya. Sai ya ce wal mutaakhiruna yu'awwiluna fa awwalul yada, sai suka karkatar da fassaran yadu bil qudra, sai suka ce iko ake nufi. Fa idza awwalul yada bil qudra, ya ce to idan sun fassara hannu da qudra, fa ma za yaf'aluna bil yadaini huna, to ya za su kuma fassara hannaye guda biyu? Sai ya ce al qudratu wahidatun wa hadhihi tasniyatun wa ja'at jam'an. Yace kudura ƙwaya ɗaya ne, nan kuma tasniya ne, kuma maganar hannu ya zo jam'i a Qur'ani. Sai ya ce Allah ya ce was sama'a banainaha bi aidin. Sai ya ce hada jam'u akthar min ithnain, wannan jam'i ne da yafi guda biyu. Sai ya ce la nadari hal sittatum am samaniya, ba mu sani ba hannu shida ake magana ko takwas. Sai ya ce izan ashe kuwa as-sawabu an natruka liyada ala zahiriha. Shehu Ibrahim ya ce abin da yake daidai shine mu bar wa Allah yadda ya faɗa, ya ce hannu mu bar shi a zahirin shi yadda yake. Yanzu nan Shehu ya faɗi gaskiya ko bai faɗa ba? To ana tare a nan gurin. Sai ya ce wa nufawwidu fil ma'ana ila Allah Tabaraka wa ta'ala, sai mu miƙa ma'anar hannun Allah shi ya san me yake nufi. Sai ya ce yadahu laysat yadaini kama inda na hannun Allah ba kamar irin hannunmu ba ne, in ji Shehu Ibrahim Inyass. Saboda haka in ka ga dama ka ci gaba da ce mana mujassima saboda mun ce Allah na da hannu. To mazhaba ce ta magabata salaf. Salaf ɗin kuma ajin farko su ne ɗaliban manzon Allah, muna kan fahimtar su, sai tabi'ai, sai tabi'ut tabi'ina. Kaji wanda suka karkatar da fassara fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai da wayancan suka tafi yan baya, sai suka zo daga baya, sai suka ga magabata ba su san kimar Allah ba, su suka fi sanin kimar Allah sama da magabatan, sai suka karkatar da fassarar, sai suna ganin bai kamata a ce Allah yana da hannu ba. To mu mun tsaya inda Allah da annabi da magabata suka tsaya. Wanda ya ga zai ɗauki mazhabar ƴan mutaakhiruna wanda suka yi tawili, to shikenan sai ya ɗauka, ba za ka hana kowa fahimtarsa ba. Wannan shi yasa muka ce muku nan gurin anawa ana tari. Allah ya sa mu dace. Sannan Allah madaukakin sarki sai ya ce wala yazidanna kathiran minhum, wallahi zai ƙara da yawa daga cikin su ma unzila ilayka min rabbika, abin da aka saukar daga wajen Ubangijinka zai ƙara musu duguyanin kufara, wuce gona da iri da kafirci. Da ya ce wala yazidanna, yazidanna a nan wajen fi'ilun mudari'un ne mabniyun alal fathi littisalihi bi nun at-tawkid ath-thaqila, wan nun harfun ne mabniyun alal fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Kathiran shine maf'ulun bihi, minhum al-jar wal majrur. Tunda mun samu maf'ulun bihi muqaddam, ina fa'il yake? Shine ma. Wala yazidanna kathiran ma unzila ilayka, abin da aka saukar daga wajen Ubangiji to sai ya ƙara ma da yawa daga cikin su wuce gona da iri da kafirci. Dan haka sai ya zamanto al-Imam Az-Zajjaj yake faɗa ya ce at-tughyana a nan shine kafirci ko guluwi a cikin kafirci, wuce gona da iri cikin kafirci shine tughyan din. Kamar yadda za mu ga a can gaba Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqima at-taurata wal injila wama unzila ilaykum min rabbikum wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra fala ta'as 'ala al-qawmil kafirin. Haka Allah ya ce. Al-imam Ibn Jarir at-Tabari da ido ya ce yaqulu ta'ala dhikruhu li nabiyhi Muhammadin cewa inna hadha alladhi atla'anaka alayhi min khafi umuri ha'ula'i al-yahud, wannan abin da muka tsinkayar da kai na boyayyen lamarin Yahudawa, mimma la ya'lamuhu illa ulama'uhum wa ahbaruhum, Yana cikin abin da ba wanda ya sani sai malaman su. Sai ya ce ihtijadan alaihi li sihhati nubuwatika wa qat'an li udri qa'ilin minhum, dan kafa hujja cewa annabtaka ingantacciya ce daga gurin Allah, da kuma yanke uzurin duk wanda zai yi magana. An ya kula ma ja'ana min bashirin wala nazirin, saboda kada a je lahira wani ya ce shi bai taba jin labarin mai wa'azi ba. Sai Allah ya ce la yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Yace ya ani bit tughyan shine algulu, wuce gona da iri, fi inkari ma qad alimu sihhatahu min nubuwati Muhammad, wadan musanta abin da suka sani na annabtar annabi. Domin Allah ya wasafa gaskiya ya ce wanda an ba mutum abu ya santa kaman yadda ya san ɗan da ya haifa. Dan Allah kafin al'amari ya rikice maka a ce wannan ɗanka ne ka gan shi baka gane shi ba, akwai matsala ko babu? To sai Allah ya ce alladhina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. To amma kuma tare da haka ba sun san gaskiyar, sai kullun ya zamanto in Allah ya saukar da abu ga annabi sai ƙara musu kuma kangarewa yake maimakon su yi imani. Sai ya ce ya ƙulu wa yaziduhum ma'a guluhum fi inkari dalika juhudahum azamatillahi wa wasfahum iyyahu bighairi sifatihi. Sannan yana ƙara musu yin guluwi wajen musu akan girman Allah da siffanta shi kansa Allah abin da bai kamata siffanta shi da shi ba, bi an yansabuhu ila al-bukhli, ta yadda suka jingina Allah suka ce Allah marowaci ne, suka ce yadullahi magalula. Sai ya ce wa inna ma a'lama ta'ala dhikruhu nabiyahu annahum ahlu utuyin wa tamarrudin ala rabbihim. Allah ya sanar da annabi ne cewa waɗannan mutanen ma'abuta kangarewa ne, wa annahum la yuz'inuna li haqqin wa in alimu sihhatahu, wala ba za su jawo zuwa da gaskiya ba ko da sun san ingancin gaskiyar. To akwai mutanen da haka za ku yi ta bugawa da su, wallahi sun gane gaskiya ne amma sai sun yi faɗa da ku, saboda ɗabi'u na Yahuda ya riga ya musu tasiri. Aya ko wanda da yawa wallahi sun san abin da muke faɗa gaskiya ne, amma suna ganin cewa su dawo su yi ikirari su ce abin da muka faɗa gaskiya ne, ai sun ci baya shekara nawa suka yi suna cewa ƙarya ne, rana ɗaya kuma su zo su ce gaskiya ne, girman su ya zubi a ina, gara su ci gaba da rigima a haka a tafi lahira, mun an dai can Allah ya yi abin da zai yi. Sai ya ce wa annahum walakinnahum yu'awidunahu yu'anidunahu, dan haka sai ya zamanto suna mu'anada gaba da abin da annabi zo da shi daga gurin Allah. Yusalli bidhalika nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama, sai ya zamanto Allah yana lallashin annabi cewa kar ya damu, dan kada ya dinga saka kanshi cikin damuwa wadan ƙaryata shi da suke. Saboda haka in ka fahimci wannan ba abu ba ne na ban mamaki rana ta fito gaskiya ta bayyana kamar fitowar rana, amma Allah wani ya ce ƙarya ne bai yadda ba. Akwai fa daga cikin mutane, shi yasa kaga Allah ya ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, mun san abin da suke faɗa na maganganu yana ɓata maka rai, amma fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimuna bi ayati llahi yajhadun. Ba ƙaryata ka suke yi da zuciya ba, zuciyar tana sana abin da kake faɗa gaskiya ne, amma wayannan azzaliman bakin ne ke ƙarfin hali su ce su kalli annabi su ce ƙarya yake, haka suke. Shi yasa Allah ya matsa gaba ya ce wala qad kudziba rusulun min qablika, ai an ƙaryata manzanni da yawa kafin kai ka zo, fa sabaru ala ma kudzibu, suka yi haƙuri akan ƙaryata wadda aka yi musu, wa uzu, kai bayan an ƙaryata su ma aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mu ya zo musu, inji Allah. Wala mubaddila li kalimatillahi, kuma Allah ya ce wannan na tsarin na Allah ba zai canza shi ba. In dai kana kan hanyar annabawan Allah za a ƙaryata ka kuma sai an cutar da kai. Shi yasa Allah ya ce wala qad ja'aka min naba'il mursalin. Shi yasa Allah ya ce wa in kana kabura alayka i'raduhum, in kana ganin bijire wadda suke ya maka girma, saboda shi annabi yana ganin ga gaskiya fa ta bayyana kiri-kiri. Allah ya ce fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fata'tiyahum bi aya. Idan zaka iya shiga ƙasa ko ka sa tsani ka hau sama ka je ka ɗauko musu ayar da suke buƙata dan ka kawo su imani, takadirinsa shine faf'al, kai ka aikata haka. Faf'al, Allah ya ce aikata haka. Shi yasa wa in kana kabura alayka iraduhum fa in istata'ta an tabtagi nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fata'tihim. Shi yasa Allah ya ce walau sha Allahu la jama'ahum alal huda fala takunanna minal jahilin. Da Allah ya ga dama Da sai ya tara duk duniya akan shirya. Shi yasa ai za ku ga wannan magen da ake ta magana yanzu a duniya, abin da ya faru a cikin minti ɗaya duk duniya hankali ya koma kansa. Limami ne yana sallah a Jazair, mage kawai ta shigo masallaci, ta zo ta hau jikin shi, sannan ta fara hawa ya rungume ta, ta hau kafaɗa ta ƙarasa, ta zo ta sumbance shi, sannan ta sauka. A daidai lokacin da yake karanta qul lillahi alhujjatul baligha walau sha'a lahadakum ajma'i, kuma ta sauka. Shikenan ta isar da sako. Yanzu ya koma ya zama hadisul yau, yanzu shi ake tattaunawa yanzu ainihin wato a duniya. Saboda haka Allah yana da hanyoyin da in ya ga dama zai daga addinin shi. Shi yasa ya ce fa in tatawallaw, in ku kuka juya baya, yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum, sannan ba za su zama ainihin wato irin ku ba. Da haka daga nan Allah sai ya ce wa alqaina bainahum al-adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamah, sai muka sanya gaba da kiyayya tsakanin su har zuwa ranar tashin alkiyama. Da haka malamai suka ce wannan ayar alaƙarta da abin da ke gabanta shine innama yunkiruna nubuwatahu ba'da zuhurid dalail ala sihhatiha, sun yi musun annabtar annabi bayan dalilan da ke nuna cewa manzon Allah Allah ne ya aiko shi, ba don kuma saboda hassada, sannan saboda son matsayi da girma da kuma son sai sun tara dukiya da shugabanci. Kun san kafin ka samu sharrul bariya a doron ƙasa kamar ba Yahudi, to da wuya. Na faɗa muku Allah ya faɗi siffarsu a Ƙur'ani, wallahi ta fi 30. Wai su a ƙa'idar sama in Allah zai aiko annabin, to akwai gidan da suke so annabin ya fito. Idan annabin bai fito gidan ba, wallahi ko Allah ya aiko ba za su bi shi ba. Sannan kai ko annabin ma ya fito daga gidan da suke so, kuma in sun ga dama sai sun ba shi wahala. Yanzu Annabi Musa ba ce musu yayi ba, Allah ya ce a shiga Baitul Maqdis a je a yaƙi. Ai cewa suka ƙalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fa dhahab anta wa rabbuka faqatila. Ba Allah mana ya ce in an je an yaƙin za a samu nasara, to ku je da kai da Allah an yaƙin, in an gama a sanar da mu, inna hahuna qa'iduna, mu dai muna nan ba inda za mu je. To yanzu wanda zai ce Allah ne ya ce za a samu nasara, eh kana annabin Allah ya ce to da kai da Allah ku je an yaƙin, in an gama a sanar da mu ga yadda aka kare, mu dai ba inda za mu. Dan Allah akwai dan ta'adda a duniya kamar wannan? To shi yasa da aka yi haka sai Annabi Musa ce qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bain qaumil fasiqin. Allah wallahi bani da iko akan kowa cikin su daga kaina sai dan uwana Haruna. Allah kai hukunci ka raba yanzu tsakanina da mutanen nan fasikai. Haka suke wayannan mutanen. To shine Allah madaukakin sarki yake ci gaba da koro mana ainihin wato bayani. Thumma innahu ta'ala ba'da ku bayyana annahu lamma rajjahu ad-dunya 'ala al-akhirah. Allah ya bayanin yayin da suka karkatar da duniya akan lahira. La darama anna Allah ta'ala kama harramahum sa'adat ad-din, ba makawa kaman yadda Allah ya haramta musu arziki a addini, fa kadhalika harramahum sa'adat ad-dunya, to haka zai aramta musu arziki na duniya ta yadda sai dai ka gansu da abu maddi na ido, amma wallahi kwanciyar hankali Allah ba zai taba bari hankalinsu ya kwantawa. Sai ce li'anna kulla fariqin minhum baqiya musirran ala madhhabi huwa maqalati, domin kowane ɓangare ya wanzu akan mazhabar da yake kai da maganganun da yake yubaligu fi nusratihi wa ta'ana fi kulli ma siwahu min al madahib wal maqalat, ya kai makura wajen ya taimaki wannan mazhabar da yake kai da kuma suka akan duk wanda ba shi ba, ta'aziman li nafsihi, dan girmama kansa, wa tarwijan li mazhabihi, da kuma ainihin wato kambama abin da yake kai. Fama fasara dalika sababan liqu'ul khusumati shadida baina firaqihim wa tawa'ifihim. To wannan sai ya zamanto tunda asalin abin kowa kansa yake so ya gina ba Allah da Annabi ba, sai ya zamanto an samu rikici tsakaninsu. To duk lokacin da mu ma muka dawo, maimakon mai ƙoƙarin ginawa mutane ganin girman Allah da manzan Allah a zukatansu, kowa ya dawo mutuncinsa yake ƙoƙarin ya kare Allah kuma da Annabi ko uhu, to billahi allazi ƙoƙarin kowa kare girmansa dole sai an ta rikici tsakaninmu. Kuma za ku ga wayannan shehunan ai abin da suke yi kenan. Asalan ba wai maganan girman Allah da Annabi suke so su kafa ma mutane ba. Me suke so su kafa ma mutane? Girman su. In kaga sun raba da manzan Allah, to.
To suna so ne su ci gajiyar girman annabi, sai su fito da nasu girman, ita ce kawai. To duk lokacin da suka fahimci ka zo da wani abu kana so ka rushe girman su, ko da girman Allah da annabi zai tabbata, in dai nasu ba zai tabbata ba, wallahi sai sun yi faɗa da kai. Wannan ita ce ɗabi'ar su. Akan wannan kuma za a yi ta rikici, za a yi ta rigima. Wanta al'amur fihi ila anna ba'dahum yukaffiru ba'dan wa yaghzu ba'duhum ba'dan, har al'amari ya kai sashi yana yaƙar sashi, sashi ya kafarta sashi. Shi yasa al-imam wato a Fakhruddin Razi ya ce in ka ce wannan ma'anan mu ma ai ya tabbata hasilun bi tamamihi bayna firaqil muslimin, fa kaifa yumkin ja'aluhu aiban ala al-yahudi wan nasara? Zaka iya cewa to ai wannan din ma ya tabbata a cikin al'ummar musulmi an samu fiya za kuma. Sai ya ce sai mu baka amsa, sai mu ce waɗannan bid'o'in da ta shigo cikin addini ta raba al'ummar musulmi ta faru ne bayan tabi'ai, bayan sahabbai. To tunda su waɗancan al'ummar Allah ya tsare su kenan, kaga an yi yanayin da akwai al'ummar annabi da ta rayu ba ta da alaka da irin waɗannan abubuwan. To mun faɗa a nan gurin muka ce Allah da ya tashi komai ɗaya dinga sa don kada a yi saɓani. Yanzu Ramadana da ya ce a yi azumi, 'yan Najeriya ne za su yi, ko 'yan Afirka, ko yankin Turai, ko duk duniya aka ce za a yi azumi? Duk duniya da aka ce a yi azumin nan, kun taɓa ganin lokaci ya zo ana saɓani, wasu su ce a'a, suna ganin ya kamata azumin nan ya zama a Shawwal ne, wasu su ce ya kamata ya zama a Shaban ne? Kun taɓa ji? Duk duniyar musulmi ta haɗu cewa wani wata ake yin azumi? Ramadana. Haka ne? Me yasa Allah ya ɗauki wata ɗaya yasa? Saboda kada a yi saɓani. Ɗaya kenan ko? Da ya tashi aiko da littafi, littafi nawa ya aiko? Guda ɗaya. Da ya tashi aiko annabi a wannan al'ummar, annabawa nawa ya aiko mata? Annabi ƙwaya ɗaya. Da ya tashi sa mana alƙibla, alƙibla nawa ya sa? Ƙwaya ɗaya. Da ya tashi kalmar da za a shiga musulunci da ita, kalma guda nawa ce? Ƙwaya ɗaya. Kai har a ranar Arfa idan aje, Allah bai yadda ba sai dai a sa kaya iri ɗaya, ana faɗan kalma iri ɗaya, ita ce labbaika Allahumma labbaika. To mai ifaru an ɗauki ababe ɗaya ɗaya an sa? Allah ɗaya, annabi ɗaya, littafi ɗaya, ƙur'ani ɗaya, alƙibla ɗaya, kalmar da ake shiga musulunci ɗaya. Me ya faru kuma al'ummar ta watsi? Shine wasu ne suka shigo da baƙin abubuwa cikin addinin, shi yasa al'ummar ta samu matsala. Kai da ka ce baka yadda ba, musamman irinmu da muka zama 'yan bakin bodan addini na ciki, mun ce sai an fitar da shi, kuma ba za mu bari a shigo da na waje ba, to dole za ku yi ta rikici da mutane. Ita ce matsalar. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ana nuna mana lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wani yana neman.